Kana fama da matsala da lissafi, ka tabbata kana following ko subscribing wannan channel ɗin namu, sannan kuma kai sharing videos namu. Bari mu ga fractional index law. Wato shi fractional index law yana nufin kana da fraction ne a matsayin power naka. Kamar yanzu nan kaga 2 over 3 shine power ɗin, nan kuma 1 over 3 shine power ɗin. Wannan negative sign ɗin kuma kaga negative index power ne muke da shi wanda muka yi a last video. So abin da zaka fara yi, ka fara cire wannan negative power ɗin by negative index law, wato zaka mai da shi 1 over kenan ko, saboda ka cire wannan negative sign ɗin sai ya zama 8 raised to power 2 all over 3. So bayan ka cire negative sign, shikenan, abin da zaka yi yanzu sai ka yi applying a fractional index law, wato na saman nan shine zai zama power naka, sannan na ƙasa kuma shine zai zama root naka. Abin da zaka yi kenan. So yanzu nan kaga zai zamanto cube root ne of 8, na sama kuma zai zamanto power. So 8 raised to power 2 kenan. Shikenan abin da zaka yi, na ƙasa root, na sama power. So nan kaga 1 all over cube root na 8 yana nufin me? Number da zaka yi multiplying sau uku ya baka 8, kaga shine 2 kenan. 2 times 2 4, sannan 4 times 2 kuma 8. So kaga sau uku shine zai baka 8. So da ka saka wannan 2 ɗin a nan sai ka ce raised to power 2. So 2 raised to power 2 kuma, wato 2 times 2 sau biyu, kana da 1 all over 4. Ka gama da wannan question ɗin. Sai question na biyu, shi ma kaga akwai negative power, so za ka mai da shi 1 over abin da kake da shi, 64 all over 125 raised to power 1 all over 3. So da zarar ka yi wannan, shikenan, wannan shine root, na sama shine power. So kana da 1 over, nan kaga shi ma cube root kenan na 64 all over 125, sannan kuma raised to power 1. So kaga kana da 1 over, menene cube root na 64? Shine me? Number da za ka yi multiplying sau uku ya baka 64, shine 4 kenan. Sannan nan kuma cube root na 125 shine 5. So kaga 1 over this by reciprocal na fraction zai zama 5 all over 4.